Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Rayuwar Yau. Kamar da yadda kuka sani, shirin Rayuwar Yau shiri ne da yake duba akan batutuwan da suke addabar al'umma domin neman musu mafita bisa doron ilimi. Kamar kullum, sunana Hafsat Sani Muhammad, kuma a tare da ni akwai Malam Nura Sale Jajaye. Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, ya al'amura?
Mun gode Allah.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah, Umar.
To Allah ya datar da mu.
Amin amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Kamar dai yadda kuka sani, shirin namu yana da gaɓoɓi daban-daban. Haka zalika muna leƙawa shafukanmu na sada zumunta a cikin zauren mu na Zumuntar Mu a Yau, a inda shi ma muke zaƙulo wasu batutuwa waɗanda suke shikewa al'umma duhu tare kuma da yin fashin baƙi da kuma ba da amsoshi a kansu. A yanzu za mu fara daga gundarin shirin, Malam. Kuma a wancan makon, Malam, idan baka manta ba, mun fara tattaunawa a game da al'amura da suke da alaƙa da auratayya. A inda muka ce kusan bincike ya nuna, musamman mu a nan ƙasar Hausa, kaso mafi yawa da ake samun matsaltsalu duka suna farowa ne daga wannan matsala ta gidan aure. Yau a ce wannan, gobe wannan, jibi wannan. Malam, a wancan makon kayi mana fashin baki a game da yadda ya kamata a ce mutum idan zai yi aure, wa ma ya kamata ya aura. Ita ma mace, wa ya kamata ta aura. A inda malam ka kawo mana a nukuɗoɗi, ko in ce gaɓoɓi, inda ka ce akwai farko ma mutum ya fara tsarkake zuciyarsa, kuma idan yana so ya samu mace ta gari ko tana so ta samu miji na gari, to ya kamata a ce kowa shi ma ya zama na gari. To malam, a wannan makon abin da za mu kalla shine an yi duk waɗancan abubuwan da ka faɗa. Yanzu an zo gaɓa ta fara neman aure. A Musulunci akwai yadda ake neman aure, haka zalika a ƙasar Hausa Al'adance akwai yadda ake neman aure.
A al'adance kenan.
Malam, yaya neman aure yake a Musulunci?
Yabo da kirari da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kasance tun kafin kasancewa ta kasance. Tsira da amincin Allah da ɗaukaka da mutunci da karamci da adala su ƙara tabbata ga annabin rahama, farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa mutanen kirki, da sahabbansa 'yan aljanna, da mai son su da mutunta su da kyautata musu a zuwa ranar gobe alkiyama. 'Yan uwa, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu Malam Hafsa, idan na fahimci gabar, shine yaya ake neman auren.
Haka.
Kuma zai zama kamar bangarori guda biyu. Akwai a al'adance da kuma a addinance.
Addinance, haka.
To duk inda za a yi magana, tunda mu musulmai ne, to mu fara gabatar da addini sama da komai kafin mu je kan al'ada.
Haka yake.
Na farko, idan namiji ya kalli mace yana son ta, mace ta kalli namiji tana son sa, to kowane ɓangare yana da iko, yana da dama da zai iya gabatar da kansa. Kamar yadda na Khadija ta yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga yadda matan nan ta zo ta yi wa manzon Allah, ta ce, "Ya Rasulullahi, inni uhibbuka, ina son ka." Baran fara da ɓangaren namiji, tunda ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
Haka.
Idan namiji ya kalli mace yana so, farko abin da zai fara yi shine ya fara abin da na faɗa a baya, fara addu'ar neman zaɓin Allah. Idan duk abubuwa ya tabbata, ya gamsu, ya nutsu, to sai ya sanar da mahaifansa.
Kafin ya komai.
Kafin ya komai, mahaifansa zai fara sanarwa. "Baba, na ga wanci ina son ta, kuma a gidan malam wani. So shine sai nake cewa to Allah baba, in ba damuwa, a samu iyayenta ya mata magana, ya musu magana, a bani dama, ko kuma in akwai wani wata matsala su iya gaya." Idan mahaifi ya ji gaisa, to mun zo muna neman ɗan mu iri. Yaro ya ga yarinya ya ce yana so, da haka yana neman a bashi izini zai zo su gane da yarinya. Idan sun samu fahimtar juna, al'ulfa wal ijtima, haɗuwar kai da jituwa, to shikenan, muna fatan haka Allah ya tabbatar musu da alkhairi. Idan kuma an samu rashin jituwa, ko yarinya an mata miji, ko kuma yarinya ba ta son shi, ko wani abu daban, to shikenan, muna fatan alkhairi, Allah ya bata miji na ƙwarai, ko kuma Allah ya tabbatar musu da wanda aka yi magana, shi ma Allah ya bashi mace ta ƙwarai. Hikimar anan, lokacin da yake gabatarwa iyayensa yana son wanci, su iyaye akwai ɓoyayyun abubuwa da suke sani, ba lallai ba ne su sanar da yara. Za a iya cewa wannan yarinya ka hakura da ita.
Kai tsaye.
Eh, baba, saboda me? Ce a karka da mu ai za a shawarar muka nema, kuma ka san ba za mu cuce ka ba.
Ni a matsayina na mahaifinka, ka san da ni ba auren ta zan ba. Wallan za ka ce bakin ciki nake maka. Kuma ni ba wani abu suke bani ba, ko wani abu ka bani, ko wani ne ya zo ya bani wani abu, ban ma san ma da magana ba, ma ni na zo da magana ba. To amma dai akwai matsaloli. Ta iya yiwuwa yarinyar tana bin maza, ta iya yiwuwa tana shaye-shaye, ta iya yiwuwa ballaga za ce ba ta da kamun Eh, ta iya yiwuwa ballaga za ce ba ta da kamun kai, irin waɗannan abubuwan da za a iya samun su da yawa.
Gurɓatar tarbiyya dai.
To a iyayen a dunkule, akwai wanda ya sami mahaifinsa ya ce mai yana son wata yarinya. Sai mahaifin ya ce ka hakura da ita, sai ya matsa. Sai mahaifin ya ce sai dai zan gaya ma dalili, amma sai dai za ka rantse min da girman Alƙur'ani cewa ba za ka gaya kwa ce wallahi ya da ce yarinya na ba ta da uba. Shi wannan da kaga yana riƙe ta mijin baba ta ne, ba wanda ba ne ba. Da haka ya kamata a ce ba wai ni ba ni na faɗa ba, in ji shi. I court. Ya kamata a ce mutum ya nema wa ‘'ya'yansa tsatso mai kyau.
Haka ne.
Saboda a ɗabi'a ta sarƙar ɗabi'a.
Sosai.
Kuma abin da bincike ya tabbatar, irin wannan abubuwan zai wahala a cikin zuriyarka. Musamman malamai suna magana kamar yadda Imam Zahabi yake magana a cikin Alkaba'ir Azina, yana cewa tana bin tsatson mutane.
Haka ne.
To kin ga Umma na Hafsa, iyaye za su iya wannan. Ta iya yiwuwa kuma babarta tana da wani abu. Kin san aina ma yakunu murabba yakunu murabbi, yanda mai raino yake aka bar rainonsa ya tashi.
Sosai kuwa.
Kuma abin da bincike ya tabbatar, ba hadisi ba ne ba, ba aya ba. Amma uwa ana gado kaso 75 na ɗabi'unta da halayenta, uba a kaso 25. Malama ta da zaki tsaya ki noticing, ki samfurin, ki samfurin, zaki ga cewa mafi yawanci idan kiga yarinya tana da haƙuri, mahaifiyarta ce. In kiga yarinya tana da nutsuwa, tana da tarbiyya. Wata rana mun taɓa yin magana ki ni da mai girma MD, muka ce mahaifiyar Hafsa ba ma haka take.
Malam kenan.
Magana ce ta gaskiya. Idan shi almu'minu garrul karim, shi mumini kai fiɗe ne. Ni nake cewa MD, nake ce masa zai wahala mahaifiyar Hafsa ba ita ba haka take da ta koyi saka Hafsa haka. Mafi yawanci ɗabi'un mata, musamman 'ya'ya mata, sun fi gado ɗabi'un mahaifiyarsu sama ma da ɗabi'un mahaifi. Shi sa ka'idar addinin Musulunci, idan mace ɓarauniya ce ba a bata ta shayar da ɗa.
Saboda kai ya tsotso sata.
Zai so sata. Idan mace mahaukaciya ce ba a bata ta shayar da ɗa. Duk mai risala ya kawo su. Saboda hauka ana yin gado, ana heredity ɗinsa.
Haka haka.
To za ki ga yawanci sai a karɓi ɗan. To su iyaye za su iya hango wani abu da ba za ka hango ba.
Haka ne.
Farko kenan. Na biyu, idan suka je neman auren, za a iya ba su part, yarinyar nan akwai wanda aka mata baiko da shi, wanda shi ne zai aure ta, ya kawo kuɗi, an sa rana kaza kaza.
An mata miji da ake cewa.
Hikimar ita mace, Allah ya yi ta da abubuwa guda uku: tana da soyayya, tana da ƙauna, tana da kuma kara. To galiban yawanci mata da suke aure yanzu, mafi yawanci kara suke. Idan mace ta daɗe bata yi aure ba, sai ta ga kawai irin abubuwan da ake mata a gida da kuma maganganu, sai ta ce kawai bara ta aure.
Bara kawai ko ma yaya ne ba shi take so ba, ƙwarai da gaske.
Ba wai dai shi ne zaɓin ta ba. Alhamdulillah umana.
Har ma mata yanzu sukan ce wai da yawa in ka ga mata da yawa ba sa auren waɗanda suke so.
Allah ya miki albarka.
Kawai dai ana lallaɓawa ne.
To umma, sai aka yi rashin sa'a, wanda ya zo din ba shi take so ba. Shi kuma wanda ya zo na biyu, in bai bi shawara, bai bi matakin iyaye ba, shi take so. Shi kuma wannan an kusa biki.
To fa.
To sai kiga ta fara wancan wulakanci, sai iyayen su ce kuma bata isa ba, sai an daura auren. To sai kiga umma da aurenta tana kuma soyayya da wancan.
Gaskiya ne, malam. Tana faruwa.
Dan Allah, kin gane fact ɗin kwa?
Tana faruwa ƙwarai kuwa, malam.
Kin gane ko, umma?
Ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Wato lokacin da ni Nura na fito ina son ta, ni ne irin option ɗin da take so. Amma qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan.
Already an riga an mata baiko da wani.
To there is no way out she can do. Only Allah alone can deliver her. So sai ta yi tunanin, kai, ya zan bata al'amarin nan? To there is no way out. Baba, gaskiya ni na haƙura da wani bana sai kin isa, kin isa, ni ba ki ba da ni ƙaramin mutum.
Ƙaramin mutum.
To after that ko subsequently, so when she stopped to think, sai ta fara tunanin, to yanzu Nura, ka san ina son ka, wannan ba shi nake so ba, dan Allah kai duk yanda za ka yi. In zaki iya tunawa umma, akwai fact ɗin da muka kawo, segment da muka kawo na wani bawan Allah. Zaki iya tunawa na wata 'yar gidan wani custom da baban ya ce ba zai ba shi mai mata ciki?
Haka ne.
Ai ba wancan ba shi mana option ɗinta.
Shi wannan na daga bayan.
Sai ta ce wani tun da baba ya ce ba zai baka ni ba, kai mun ciki, ai dole a aure ma.
Hasbunallahu wa ni'mal
To da ya mata cikin, sai baban ya ce an ɗauke ta an kai ta gidan kakanta. Baban ya ce wai miki ciki? Ta ce wani.
To.
Yanda baban ya ji ta yi responding instantly.
Ba wani tsoro ba
Ya ga kuma ba wani Yanzu ke kina gani, baba, baba, to ya zan yi? Ina son shi. To shikenan, shi ko zai aure ki. Sai ga kawai ta yi wani irin murmushi, ya ce wallahi ba zai aure ki ba saboda son da take masa. Umma, ita fa soyayya nan da kike gani ana yin ta ne a rayuwa kafin a mutu.
Haka ne, malam.
Idan aka mutu ba lalle ba ne ku haɗu da mutum a aljanna, ko da matarka ce, in ta zamto ita wuta ce, an kinga ba za a haɗu ba, ko kai dan wuta ne ba za ku haɗu ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai ta ce, wane, baba ya nuna yana son cikin nan, kuma ya tabbatar mana cewa ba zai aura min kai ba. Da haka tunda baba ya nuna yana son cikin nan, ni ko ba na son cikin.
A'a.
Da haka ka ɗauke ni ka je a zubar da cikin. Da ya ɗauke ta Eh, da ya ɗauke ta je za a zubar da cikin, ta ce, wani, ka ɗauko ni ka kawo wannan gurin, ba wanda ya san ka ɗauko ni, za ka zo ka zubar da cikin nan.
Tunanniya ce wannan.
Idan ka zubar da cikin nan aka zo abortion na mutu, ka gudu ka yadda gawata, na yafe maka.
Kai.
This is Ai, true, ba ma wani Ai ba ma true love.
True and me za a ce love. Tana son shi, malam.
Ban san wace irin kalma zan iya sa a turanci, irin sacrifice zan amfani da ita na wannan, wato wannan shine ƙarshen sadaukarwa da Hausa.
Haka.
Kin gane?
Haka ne.
Total sadaukarwa. Umma, ita fa rayuwar ana yin ta ne fa ana rayu.
Kwarai da gaske, malam.
Amma tana cewa idan na mutu ka yadda gawa ta ka gudu, na yafi maka, ka ci gawa ta. Ya ce mata saboda, ta ce saboda ma na so ka shiga cikin matsala. Kin ga momi, in dai za a ke kallon irin waɗannan abubuwan, umma, za a ke bawa namiji dama ya zo ya magana da mace anyhow, to irin wannan matsalolin za su
Gaskiya ne. To malam, yanzu mu dan koma baya kaɗan. Malam, kafin mu dan ɗora a wannan gabar. Yaro zai je ya ce wa iyayensa yana misali ya ga wance yana so. Kafin nan malam, wai wanne ya kamata a ce, me ya kamata a ce namiji ya fara tanada kafin ya je neman aure?
Gaskiya dai yawanci a addinin musulunci abubuwa guda uku ake buƙata.
To kamar da me da me, malam?
Na farko ya zamto addininsa yana kiyaye sallah kan lokaci. Sai ɗabi'arsa ta zamto mai kyau, sai kuma almihina, sana'a. Idan ce sana'a, umma, ba wai ana nufin a ce me kake kace buge buge kake ba.
Wani tangible abu da in an ce me kake kace kaza.
Tangible abu. Yanzu lokacin da muka je neman auren wani abokinmu, sai aka gabatar da mutane. Kowa yana gabatar da mutane kansa cewa shi yana foreign affairs, wane ce shi ɗan kasuwa ne na kasuwa. Aka ce kamar wani gabatar da kanka. Sai na ce ni lecturer ne, presenter ɗin uwar na TV, presenter in kaza, na dinga faɗa gidajen rediyo da nake program, presenter kaza, sannan sole proprietor one one business, mutumin da yake da private school kaza. Kin gane? Ya ce ai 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 there's a lot of incomes da ake yi a rayuwa saboda yanayi na rayuwa. Kuma wannan shinkafa da ta tsadin nan, in mutum ba shi da, in ka ce Allah ya ce wa la tadkhulu min babin wahidin
Fadkhulu min abwabin mutafarriqa.
Haka abwabin mutafarriqa ba za su kai ka tsawon lokacin nan. To ai umma, idan kika kalla, idan ka ce kawai za ka yi amfani abin da ake iya biya a cohens tsarin jami'o'i da waye, maximum abin da za ka iya samu a matsayinka na ƙaramin lecturer 150. Shine maximum in dai ba kai ba That's very good, umma.
Shinkafa ta cinye 100. Ga lafiya, ga cefane, ga mota, ga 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 ga.
To in baka wannan, to da haka dole mutum ya zama to yana da sana'a. Kuma in an ce sana'a ba sai mai jirgin sama ba ko mai sai da motoci, a'a, ya zamto mutum yana iya zuwa ₦10 ta kuma ₦20, ko yana da wani guri da yake aiki inda za a ce duk wata za a sallame shi, ko na gwamnati ko non governmental NGO.
Abin da dai ya san idan ya ɗauko yarinyar mutane ba zai bata a wahala ba.
Akalla umma, a ce idan garin Allah ya waye mutum ya san inda zai je.
Haka ne.
Saboda aure, umma, da kike ganin aure, wanda bai aure ba shine bai san me aure ba.
Haka ne, malam.
Amma wallahi umma, duk inda kike tunanin aure, in banda Allah yana tausaya mana yana kallon zukatan mu, wallahi ba za mu iya riƙe aure ba. To kin ga umma, in za ka iya samun kamar 300,000 a wata, wantan wani watan zai iya zuwa ma ƴarka ta kwanta asibiti ta cinye 300 duka. To ina za a samu kuɗin abinci?
Sosai, malam. Gaskiya.
To da yake shi Allah shi yake, sai ki ga yayin da Allah ya kawo wani abu, sai kuma Allah ya kawo maka wani abu.
Wani ya ka Kwarai da gaske, malam.
Lokacin da ina sana'a na fara neman aure, umma, ina ta addu'a. Wani abokinmu tare muka fara biyu ke da shi, aka ɗauke shi ya tafi Oxford University, England. Kawai muka ma Nura kana ina? Na ce ya ga wa Nura ƙasa ta yi ce wallahi ya lai kaza.
Ina sarki.
Da Allah wani account ɗinka na sama da kati. He gave me, ina jin, over 500,000.
Allah sarki.
So irin wannan unexpected income, to na farko there is a lot of ways da zaka iya amfani da su. Zaka iya sayan abinci, inda ne sai ka sayi abincin shekara.
Sosai.
Zaka iya mata kaɗin kuna, zaka ce mata yanzu bai Allah kayan kwalliya da mu babu, mu je mu sai kaza. To irin wannan yara a sai musu takalma da cikin kuna na makaranta da waye da amma kana da wani abu da kake ba wai expecting kake ba. Idan ya zo wanda Allah ne kawo.
Tangible abu da kasan zai riƙe maka matan nan, zai riƙe kai, riƙe matarka.
To, alhamdulillah. To idan mutum na farko za a ta ana cewa za a ta kuma tardawna dinahu wa khuluquhu.
Wa Khuluquhu fa zawiju.
Sai wani malami yake cewa wa mihinatahu.
To shi ya ƙara kenan.
Eh, ya ce dole sai an samu addini da ɗabi'a da kuma abu yi.
Eh, to ai ko a can ma an ce ai a man istata'a minkumul ba'a ko malam.
Ba'a. To kinga ba'an nan da wani malami ya tashi zai jawabi zai fasa ba'a da Larabci, ya ce alba'a akwai addar wasi'a, alba'a akwai almihina, alba'a akwai as-sayyara, alba'a akwai, ya dinga faɗa abubuwa da yawa. So kin ga umma, na farko mutum shi sa iyayen idan ka zo sai su ce to yanzu kai me kake yi? Za ka yi aure.
Me sana'arka?
Me sana'arka? Idan fuskar ma wani tambayar sun saba ka da ita. Wani lokacin kuma zaka ji an ce in ka zo zaka ji an ce ma wani ka ga yanzu abubuwa naka suka dan fara dagawa, yaron ka ba ƙarfi ba, ka bari kamar nan da wata 2 zuwa 3 Allah ya dan ƙara warware abubuwa sai ka zo kai magana. Wani kuma zai ce a ba matsala, bara mu je, amma za mu zama a Larabci abin da ake cewa tawakkufi. Za mu je yarinyar nan tana da miji, eh to muna neman iri, amma ba yanzu yaron nan zai magana ba, wanda ya zo a bashi dama, amma dai mu ma mun shiga layin masu nema saboda muna so yaron ne ya ƙarasa matsugunnan sa. Da hakan shi an yi hangin ɗinsa, ba wai zance zai dinga zuwa ba, kawai zai je su dan gaisa shi kenan ya tafi. Idan wani ya zo, eh akwai wanda yake zuwa gunta, amma zuwa yanzu ba zai mata da miji ba.
Na gane.
Lokacin da Allah ya bashi wani abu, to dama yana cikin wani ɗinsu. Wasu ma iyayen abin da suke umma sai su ce kawai je kai ta addu'a. Idan yarinyar nan alkhairi ne, Allah zai tabbata. Umma, daga cikin abubuwan da nake gani na albarka na aure, lokacin da na fara sana'a na yi expecting income, ina bin bashi, na yi wani programs a gidan wani TV, za a bani kuɗi a lokacin 700,000. Wannan ina miki magana kusan shekara 10 kenan, ko in ce 8. Kin ga ko yanzu 700,000 tana Da haka na expecting zan gama laifi insha Allah gaba ki na lissafa komai, na yi breaking down.
Da yawa gaskiya.
Sai da lokaci sai aka ce kuɗin nan ba zan samu ba.
Hasbunallahu wa ni'mal
Amma abin da ya kona min rai a cikin al'amarin shine ina so in ga waɗanda suke expecting income, baka da tangible abin da ke faɗa.
Ka je ka ɗauko. ‘Yan Allah ne zai yi komai, Allah zai kawo shi.
Eh, ba a yi haka. Ai, akwai sababi, akwai musabbab.
Allah yawwa Akwai sababi, akwai musabbab, duk abin da za ka yi.
Lokacin wanda zai bani kuɗin sai ya ringa ce mun, na ce mai laifi zan haɗa. Sai ce ma Nura, kuɗin nan naka ne, lefen nan fa da kake magana, ko ya rage saura kwana ɗaya za ku kai lefen nan, za mu iya zuwa yau mu je mu dansar and Brothers ko mu je kaza kaza a
Ah, malam, ka musu talla ba su biya mu ba.
Kaga musu talla su yawa. Za mu kai musu talla insha Allah. Ya gaggaya mu kantina, manya manyan kantina, za ka iya zuwa a je a haɗa lefen nan. Wallahi umma, gidan sai yarinya na ce zan kawo lefe 27 ga watan Disamba, 24 ga watan Disamba. Tun on 10 Disamba suke alerting ɗina cewa iya abin da Allah ya hore mun kawai in kawo, ba dole sai in kawo kawai, ba wannan ba. Kuma ni na san ba komai. Akwai wasu abokai na, aka kira ɗaya daga cikin abokai na aka ce yanzu malam so muke musa ina ya tsaya, in ji baban yarinya kaza kaza kaza. Yazo ya same ni, ce mal da yake Maliku suke ce malikun ilimi, suna yi alakanta da Imam Malik saboda na yi karatun fiqh mai dan zurfi. Sai ce Maliku, laifi akwai ko babu? Na ce akwai. Ya ce mu je mu gani.
To.
Muka taho da baki ɗaya ta mafi shida ne.
Ya salamun lahi.
To akwai malam mu sai yake ce Eh, ce mu malam da wannan na gaya maka Maliku ya ɗale fannin ba so yake zama mana da mutunci.
To ai ya isa. Ah, subhanallahi.
To ai saboda kilik ɗin mu da ɗaliban ilimi ne, duk wanda ya tashi ana iya ƙoƙari a ga an fita kunya yarinya.
A ga an fitar da shi kunya, duk da dai an ce maza ba su damu da wannan kalmar ta a fita kunya ba.
Wallahi wallahi malama Hafsa, sai shi malama ma bana mata da abin sai ce mu yanzu dai magana babu ita. Abin da za a yanzu, yaushe kake ganin zaka iya haɗa leman nan? Na ce ina ganin a bani kamar wata 1 da rabi. Ya ce yayi kaɗan. Na ce a bani wata 2. Ya ce yayi kaɗan. Shi Malam Muhammadu ba. Na ce wata 3. Ya ce na ce zai ci kaɗan wata 5. Ya ce amma idan aka ji za a wa iyayen yarinyar nan bayani, za mu ci in kafin lokacin abubuwan suka kammala a wannan.
Shikenan.
Sai nake cewa abin da nake damuwa, kar iyayen yarinyar su zata ba auren ta zan ce magana ce fa guda ɗaya. Yarinyar nan ba a haɗa lefen nan ba, ko su ce sun haƙura da lefen nan, ko su yi haƙuri, ko kuma su ce ka haƙura ka janye, dole ba na huɗu.
Gaskiya ne.
Mun janye lefen nan, kawo iya abin da Allah ya hore maka, ko kuma za mu buka zuwa wani lokacin, ko kuma yarinyar nan kawai mun mata miji, ka haƙura.
Haka ne.
Ai ba Ba ɓata ta kai ba, ciki kai mata ba, tana cika abu.
Babu wani.
Wallahi da muka je aka samu babban wansu aka yi, ba su iya samun mahaifin ba, kai magana. Sai yake cewa ba ko nan da shekara ɗaya, ya ce ai abu ne na Allah. Ya ce mu ba mu gama shirye-shirye ba.
Dattawa.
Eh, wallahi malama, da na dawo da daddare, malama su, na ce Allah mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya ce sallallahu alaihi wasallam Allah ya aunu al mujahid fi sabilillah wal mukatab alladhi yuridu al annaki alladhi yuridu al afaf.
Haka.
Wanda ya aure saboda baya so ya zina. Na ce Allah, na yi aure dan tsare kaina, ba na so na keta alfarma wata ƴa mace ba matata ba. Ya Allah, idan auren yarinyan nan alkhairi ne, to ka buɗe min taskokinka in fita kunya yarinyan nan nan da wasu kwanaki da kake ganin Allah za ka sauƙaƙa mu a cikin su.
An gama.
Idan babu alkhairi, Allah, cikin ruwan sanyi karɓan da yarinyar ka kawo mata wanda zai fito rana tsaka ya ce zai aure yarinyar nan janye.
Allah sarki.
Wallahi umma, na je 24 ga watan Disamba aka daga bikin, amma 25 ga watan Januwari na gama laifi gabaki ɗaya, kwana 30.
Masha Allah.
Shine wannan lokacin da wannan bawan Allah ya bani wannan kuɗin.
Ya maka wannan.
Sai Allah ya buɗe min duk inda na taɓa kuɗi.
Masha Allah.
Ina fa sana'a wannan fa umma, a lokacin fa ni shugaban makaranta ne, principal ne, amma abun ya gagara.
Allah sarki malam.
To ina ga mutumin da bashi da abin yi?
To malam, a gurguje. Mutum dole ne ya zama na farko malam, kamar yadda ka faɗa, yana da addini, yana da ɗabi'a, kuma yana da sana'a.
Addinin sa, ɗabi'ar sa, sana'a. To.
Malam ya je zai fara neman lefe a gurguje. Sorry, zai fara neman aure. Sai ka ba da shawara ka ce shin addini ne ko al'ada? Ya ce mutum ya fara zuwa ya gabatarwa da iyayensa.
A Addini ne wannan, ba al'ada bace ba.
A gabatarwa da iyaye.
Ai abin da yasa duk lokacin da zaka yi magana da iyayen yarinya, ai ba ta da iko da kanta.
Haka ne.
Mun karanta hadisi manzon Allah, bazawara tana da iko da kanta, ita kanta sai an samu iyayenta, budurwa kuma mahaifinta ne ke da iko da ita.
To amma malam, a wannan zamanin abin da yake faruwa, ka san da yawa zaka ga 'yan mata ba su cika son, ko in ce mace in general, ba su cika son a je musu ta saman nan ba. Saboda zai iya yiwuwa, ka san iyayenmu akwai dattako misali. Wata za ta iya cewa ai in dai aka je aka samu wane ya je ya samu baba, kenan zuwa zai iya rufe ni da batu, ko ina so ko bana so, ni kuma ba zan iya kin yi masa biyayya ba.
Wato umma, ai abin da ya kamata su fahimta, ai shirme shirme ne, saboda shi wanda zai je neman auren, ai su suke zarga kansu igiya. Ai kai da kake neman aure, in kana son zaman lafiya, wallahi umma, bara ki zinga miki wani abu guda ɗaya.
To.
Rayuwar duk wani ɗan adam, kaso 75 matarsa ce.
Haka ne.
Wallahi umma, yanzu ɗin nan da ke gani na ɗin nan na yi shar, ina samun kwanciyar hankali a tattare da a ce kullum yawan ki da matata. Wallahi wata ran kan ma da silba zaki gani mata.
Allah ya saka mata da alkhairi.
Umma, akwai mun limamin da muka san shi, babban limami ne, yana sallah. Matarsa ta ce wallahi in bai kawo mata farfesu mai ruwa ruwa kai dawo. Yana sallah, yana zama ta, ya ce Allah ya sauƙi. Gare zai sallama.
Subhanallahi.
Wallahi mace ita take ba.
Ta haɗa mishi pressure.
Me yasa Allah ce litaskunu ilaiha?
A haka.
Ai bai ce litaskunu ilaihi ba.
Eh, sai ta ce ilaiha.
Ilaiha, don ku samu nutsuwa da ita.
Haka ne.
Sai annabi ya ce a duniya mata'un.
Wa khairu mata'iha Haka ne malam.
Almar'atu salihah. Kai, wani malami da ya tashi za mu cewa duk wani jin daɗi na rayuwa, in dai mutum Allah ya ba mutum mace ta gari, ya ce wallahi ya ƙare shi gaba ɗaya.
Allah sarki.
Za ta hana shi zina, za ta hana shi cin haram, za ta ɗora ya kan gaskiya. Ɗabi'ar tun da Asiya ta zama da Fir'auna, ba wani namiji da mace ba ta iya zama da shi.
Haka.
Da haka shi wanda ya je neman auren shi zai lalata auren sa ko wannan baba, na zo ne a bani dama mai magana. A mu in yarinya ta zo ai aka riga ya ce ai ba ai haka. A bani dama mai magana da ita. Idan ya je yana magana da ita, zai ba ta fact. Wance, ba zan ƙara dawo gidanku ba. Zan karɓi lambar wayarki ko ki bani lambar waya yayin ki ko na yayin ki. Daga nan zuwa kwana 10 ko kwana 40, ki istikara, idan kin ga kin gamsu, kin bincike akai na kin nutsu, to zan kuma samu. In baki gamsu ba, ki gaya min, ni zan yanke magana.
Na gane.
Lokacin da yawa nan shi officially, abin da yasa ake so, ba daidai ba ne ka tare yan mutum kawai ka kama magana da ita.
Haka ne.
Saboda akwai mutanen mun kawo kes din wannan wanda yawa yarinyar nan magana, wanda baban ya biyo shi ya ce na barawa kashe shi kira. So shi wannan ne ba a so. To idan ta yi istikara ta ce wallahi na gamsu,
Shikenan.
to shikenan, sai zai koma ya ce to baba, mun samu fahimtar juna. Mun samu fahimtar juna.
Haka.
Idan kuma yana ganin fact zai zama iyayen wannan, akwai wasu channel din da ake bi. Akwai yayarta, akwai yayanta, akwai zai iya samun wani daga cikin manya a gidansu. Ce wani, ban je wajen baba ba saboda baba an ce min magana ɗaya yake.
Haka ne.
Kuma bana so yarinya na sata a cikin damuwa, amma da Allah wani ina so inda hali, kamar yanzu ni yanzu da nake da aure da iyali, sai ya ce da Allah ina so malam Nura, inda hali Aisha ta zo gidanka mu dan yi magana da ita. Ni kuma kanwata ce kawai zan ce ta zo gida, ina son ganin ta.
Na gane.
A gidana ne a falo, da ranar Allah ne.
A yi da 'yan dabaru na manya.
Yau ai yan dabaru Na manya. A mun kin ga ba cin amana ba ne wannan.
Gaskiya ne.
Tunda ba wani abu aka yi bai zo su yi magana da ita, su samu fahimtar juna, sai a je a samu manya a musu magana.
Na gane.
Da wahala a ci mace ta taso ba ta da yaya, ba ta da yaya mace, ba ta da kanwan uba, ba ta da kanwan uwa, a ce ita kadai daga ita ya gidansu.
To malam, a gurguje saboda lokaci yana hararan mu, dole dai wataƙila a wannan gaɓar za mu kwana. Amma kafin mu rufe, shawarar da kake bawa, wace shawarar zaka bawa ya 'yan mata, tunda majority mazan su suke cewa suna son mata, ba mace ce take cewa tana son namiji ba. A matsayin 'yan mata misali ko kuma zaurawa da za a zo neman auren su, wace shawara zaka ba su a wannan gaɓar?
Kamar Ta ce suna so ko wani abu?
A wannan gaɓar misali, idan shin Yauwa, in namijin ya zo miki kai tsaye, ya kamata ki?
Namijin ya zo.
In kuma ta saman ya biya, ya kamata ki?
Idan namiji ya zo gunki na farko, zaki mai tambayoyi guda uku.
To.
Idan kika mai tambayoyi guda uku, sannan ki nemi zaɓin Allah.
To.
Me yasa kake sona?
Ɗaya.
Me yasa zaka aure ni?
Biyu.
Wannan tambayoyin guda biyu su za su haifar da ta uku.
To.
Me kake so, me ba ka so?
Amma malam.
Eh, da ki ji. Wato me yasa kake so na? Wallahi ina son ki saboda kuma na ga iya kina da tarbiyya, kina da mutunci, iyayenki mutanen kirki ne, kaza kaza kaza.
Kaza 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 kaza.
Me yasa kake so ka aure ni? Saboda ina jin a raina idan na aure ki, ƴaƴana sun yi dacen uwa, za a gyara min gidana, gidana da zama gidan tarbiyya. To tambayoyi na biyun nan sai su haifar da ta uku. A tambayoyi biyun nan da ta yi, tana gama mai wannan tambayoyi guda biyu, me yasa kake so na, me yasa ka aure ni, ta gama magana. Me kake so ka so? Eh, gaskiya ni mutum ne da a rayuwa ba na so in ga matata tana fita ta tabarruji. Sannan kuma ni gaskiya yawanci idan mace ta yi laifi zan gaya mata. Zaka ai ni ba abin da nake so baby, ki sa riga da wando mu fita wani mode ɗin nan. Kin ga rayuwar da za a ta shirme ce. To daga lokacin in ya ci wancan screening guda biyu, wancan na uku an tafi kansa. To sai ki ce to shikenan, ba matsala, ka san irin wannan abin tun da zaɓin Allah muke nema, ka bani dama dan yi addu'a, kai ma ka ji ka addu'a. Lokacin da kika sa goshin ki a ƙasa kika ce qala inna ma ashku bathi wa huzni ilayka.
Ya Allah.
Allah, na kawo kuka na gare ka, idan wani shine mafi alkhairi ka samun ƙaunarsa da soyayyarsa, ka sa masa ƙaunata da soyayyata, ka haɗa kanmu, ka ba mu fahimtar juna. Ya Allah, babu alkhairi ka musanya mu daga abin, ka cire mu a zuciya. In ba alkhairi kuma za ki ga fa biki an tawo saura wata 2 ko kawai namiji ce ya fasa. Me ya kama kawai shi ba zai aure ba.
Wallahi malam, da yawa ta faru.
To Allah ne yake wani abu. Me wa azaba za ta shiga.
Haka.
Sai Allah ya sa addu'a ta tasiri. Ko kawai yarinya ta ce fur ba za ta aure mutum ba.
Haka ne.
Me ya miki? Ni ba abin da ya miki, kawai zan aure shi. Saboda wani aboki na koya min wani abu guda ɗaya. Kafin na yi aure akwai wacce nake so, na so na aure ta. To amma tafiya ta riga ta yi nisa, magana ta kusa, an kusa yin aure, amma sai na ga wasu ɗabi'u da ba ni da yadda zan yi. Na farko, ita ba a mata faɗa.
To.
Na biyu, ita abin da take so shi ake, ba abin da kake so ba. Tun kafin aure ta ba. So akwai wani abu a dunkule, boyayyen abu da take da shi, rashin lafiya take fama da ita. To a lokacin kuma tana so ta zama lecturer. To tana da matsala aljanu, in ta faɗi wallahi wani lokacin sai kiga maza ne za su yi mota.
Subhanallah.
Sai na zo na ce mata ina ganin wance ki dakatar da magana aiki har zuwa wani ɗan lokaci. Ban gaya mata ba. Ai ba wani ɗa da ya isa yana na aiki na tunda na je na karatu na masters.
Ya
Sai na ce mata ai ba haka ba ne ba. Na ce mata abin da yake faruwa shine akwai dalili, ba zan miki haka in zalunce ki ba. Shi to dole ka gaya min dalilin ka, gaya min reason ɗin ka. Na ce ka'ida guda ɗaya ce, in na gaya miki dalili na ba zan aure ki ba. Ta ce ta yadda. Na ce kina da aljanu, kina faɗuwa, kina yin tsirara, dan haka kuma zan aure ki. Wani sa takalma na fita. Ta je ta ga babata, babata ta ce bayan wannan ma kina da asma.
To.
Aka kira ni aka fita wani haƙuri, na ce na rantsi da Allah ba zan aure ta ba. Na faɗa. To aboki na abin da ya koya min a lokacin, saboda iyayen sun mun tare tare, aka ce za a bani gida, za a bani kaza, za a bani mota, za a nema mun aiki. Sai ce idan ka ba da uzuri, yayin babanta ya kira waliyinta, sai ya ce in zo. Kamar yasa za ka yi ce kaga mutumin nan mai kuɗi ne, babban mutum ne a jika. Na farko babban kwamishina ne na 'yan sanda, sannan kuma ɗan kasuwa ne. In ka ba da rizin ɗin gida ko sana'a ko waye, to an aura ma yarinya na.
Gaskiya.
Kawai ka ce ba ka santa. Kawai kira ne zauna, Malam Nura, an ce magana aure kaza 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 kaza, kuma kai da muke gani malami kaza kaza, me ya faru tsakaninka da wanci? Ce wallahi baba kawai ba na son ta yanzu. Me ta na ce wallahi ba abin da ta mu.
Shikenan.
Kana zargin ta da addinin ta ko? Nace ko ɗaya, kawai ji ne yanzu ba na son ta, kawai na aure ta zan iya zalunta ta. San ta ne kai ce to magana ta kare ta shi kaji.
Allah ya rufe asiri malam, gashi mun kwararo batutuwa a cikin shirin namu, kuma abokin namu yana ta daga mana hannu, dole dai a wannan gabar zamu kwana, amma idan Allah ya kai mu wani makon zamu dora daga inda muka tsaya insha Allahu rabbi.
Lokaci ne da za mu juya zauren namu na zumuntar mu a yau, a inda muke leƙawa shafukanmu na sada zumunta domin zaƙulo muku waɗansu batutuwa a nan ɗin ma dai da suka ja hankalin mutane, ko kuma tambayoyi, ko kuma neman shawarwari, inda malam ko da yaushe yake ƙoƙari yake warware mana su. Malam, idan baka manta ba, a wancan makon mun ba da wasu al'amura waɗanda wasu bayan Allah suka kawo suke kuma neman mafita a kansu. Muka ce kuma al'umma su biyo mu a wannan makon, za a ji abin da yake gudana. Malam, take cewa: "Assalamu alaikum, dan Allah a taimaka a yi mata cigiyar maganin namijin dare.
Na'am.
Wallahi ta gaji, sun yi magani, sun yi magani har sun gaji, gashi ya saka mata rashin haihuwa. Duk wani test na fertility sun yi duk, kuma she is normal." Ta ce, "Please help me ask if there is anyone that gives the medicine." Take cewa wai da Allah koda da wani magani da za a bata. Wai na farko malam, me wannan namijin daren?
Namijin dare, yanda Bahaushe yake magana akan su, shine wani shaidani ne da yake zuwa yake alakar zamantakewa da ya mace. Wani babban malami daga cikin malamai ya ce ƙarya ne, babu wani namijin dare. Kawai nature ce ta ɗabi'a, idan mace tana da yawan sha'awa za ta ke mafarki da namiji, kamar yadda namijin yana da sha'awa zai ke. Amma dai bincike na masu magunguna sun tabbatar da akwai haka din. So abin da ake yi shine, na farko, na sha gwada irin wannan in ba mutane, kuma Allah yana taimakon su. Ayatul Kursi take zama lazimi. Kin san shedani, shi shedan da kansa ya koyi Abu Hurairah Ayatul Kursi.
Ƙwarai kuwa.
Ko da ya kama shi ya sata, hadisin cikin Riyadus Salihin. Zai ce, "Bari gaya maka ayar da idan ka karanta ta ba shedani ba zai zo inda kake ba, guduwa yake."
Ƙwarai kuwa.
Abu Hurairah ya ce, "Ga ya ce kake karanta Ayatul Kursi." To Ayatul Kursi, idan mutum zai dinga yin sallah bayan sallah asuba, ya karanta mata yassara. Kamar misali a ce karanta, inda da hali a ce karanta kamar kafa 40, sallar magariba kamar 30, kamar na ce kawai ce Yawa.
Kamar a dai da yawa.
Magariba, la'asar 30. Wannan idan yana yin wannan, sannan idan ya zo zai kwanta bacci, ya karanta gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, sannan sai abin da manzo Allah ya koya, Ali bin Abi Talib, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar, wala ba zai zo ba. Sannan akwai hayaki da ake nema na shedanu, wanda da yawa gashin ana sai da su a Islamic chemist. Idan mace ta siyo shi ta ɗanyen hayakin a tsakanin cinyoyinta, yana sa ya gudu. So in dai ta bi wannan matakan guda biyu, Allah da za ta rabu da shi.
In dai haka din ne ma, in shine ya hana ta auren.
In shine ma. Wani lokacin matsala ce a mahaifar take haifar da irin wannan matsala.
To ya dai kamata a je, tun da dai ta ce sun je neman maganin, to watakila a gwada wannan ɗin.
Kuma ake san wani lokacin abin da yake faruwa, idan za a je neman magani ana zuwa gurin ahalin abu.
Haka ne.
Lokacin da matata ta dinga samun wata irin matsala, mun kashe kuɗaɗe ba adadi. Akwai wanda masu ganin cewa asiri ne kaza, kawai dan sun san ni ba zan yarda da wannan abu ba. Wallahi da aka kai ta wajen gani suka duba ta, sai suka ce planning din da take amfani da shi yafi ƙarfin jikinta, shine ana denawa shikenan.
Sarki Shikenan. To ka fasalu ahli dhikra in kuntum la ta'lamun.
Ni kullum abin da yake ba mata shawara, sun ga zuwa gurin gynae kuma professional likitoci, su haƙura su kashe kuɗi.
Gaskiya ne.
Akwai likitocin da na san su, ana ganin likitan ganin sama yana kai wajen 5,000, amma wallahi in dai za ta ga wannan ya duba ta, ta duba ta, gynae din za ta gaya mata ko menene matsala.
To Allah ya bada sa'a, Allah kuma ya sa a dace. Wannan ko malam take cewa a mafi yawan lokuta mata ne matsalar ƴan uwansu mata, duk da karin magana nan da ake cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, amma me yasa mata ke son ganin bayan ƴan uwansu mata, ko a wajen aiki, gidan aure, ko kuma sauran sabgogi na rayuwa? Wato a nan kamar ana an waiwayo kanmu ne yau, dara ta ci gida.
Wato abin da yake faruwa, Umma, shine su mata suna da rauni, suna da tausayi, suna da saurin kuka, suna da saurin tunani. Amma Allah ya jarrabe su da abubuwa guda uku. Suna da kishi. Mace ma yawanci, duk yawanci mata suna nan, sannan suna da hasada. Su hasada su shine ba su cika son wata tafi su ba.
Gaskiya ne.
To daga lokacin da mace ta sa a zuciyarta ba ta so wata tafi ta, to daga nan kuma bakin ciki da keta da mugunta yake shiga.
Haka ne.
Saboda ni in ni mace ce, sai aka ce Allah ya ɗaukaka Hafsa, kuma ni nake so in samu ɗaukaka, to zan bi duk hanyoyin da zan bi in danne Hafsa. In gidan aure ne, ni kaɗai nake son zauna, bana so ta tarayya da ni. Idan Hafsa ta shigo, zan yi duk yanda zan kore ta. Ita kuma mace, abin da yasa suke samun wannan matsala, ita mace idan tana da buƙata akan abu, to manta take da duk sharrin abun, sai ta jawo shi jikinta. Ma'ana yanzu misali, idan mace aka ce za a ƙara mata kishiya, idan ba mai addini ba ce ba, to makiyanka kai mijin ma za ta iya jawo su jikinka.
Dan dai buƙatar ta biya.
Akwai matan da yawa wallahi ba su taɓa zuwa gidan boka ba sai a sanadiyar aiki da kuma sanadiyar aure. Daga mijinta zai ƙara aure, ko kuma gurin aiki wata tana samun promotion, daga wannan za ta bazama bin malamai.
Mata suna da wata ɗabi'a. Duk wata mace yawanci tana da wannan, shine dalilin da yake haifar da matsala. Ke kanki umma, abin da ya taimake ki addini ne yake miki jagoranci. Ita mace bata cika san a nuna wata mace tafi ta ba.
Kawai.
Eh, haka ɗabi'a mata cike. Duk mace, idan mace ka tafi kowace mace muni, kace duk garin na ba mai kyanki.
Shikenan.
Kai dai ka cika ni wallahi kyakkyawa nake ganin ki.
Amma Deep in her mind ta ita ta san ba gaskiya ba ne, amma dai ta ji daɗi.
In kika kula, ban baki wani fact. Duk gogaggun mata wanda suke yan gwagwarmaya, daga yau na baki a sami ba kyawawa ba ne ba. Duk mata da ta fice a kowace irin harka, har ta addini, in ki ganta sai ki ganta kawai la yusmin wala yughni min.
Gaskiya ne. Baina baina dai.
Saboda bincike ya tabbatar da mafi yawanci mata masu kyau ba sa yin ilimi, ba sa tsaya su samu dedication, saboda wannan kyan yana ruɗar su. Ita kuma mutum da bata da wannan, tana jin cewa wannan abin da za ta shi za ta yi wa kanta da shi ado. Da haka ita yanzu ana ganin ta a matsayin wance, ba wai surar ta ake kallo ba.
Malam, a gurguje, wani kira za ka yi? Saboda gaskiya wannan abin yana ciwa mata tuwo a ƙwarya.
Wannan hukunci wannan hukunci ne na Allah.
Ƴar uwarki da za ta rufa miki asiri, sai kaga ita ce take so ta tozarta.
Wannan hukunci ne na Allah. Allah yana yi masu kuɗi ya zaɓe su, ɗaukaka ya zaɓe su. Duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba,
Tasa ko ɗumi ba za ta yi ba.
Kuma duk wanda yake ganin tsayuwar wata ba ta masa ba, sai Hausa mai gyara.
Haka ne.
Duk yayin da Allah ya wa wani ɗan adam wani abu kake ganin cewa bai cancanta ba, to bakin ciki zaka mutu. To da haka abin da zaki ke yi, idan yau ni mace ce, sai Hafsa ta samu ɗaukaka, sai zamto the highest presenter in Kano State Hafsa ce, sai roki Allah ce, Allah ni ma ka bani irin position irin Hafsa, ko Allah ka samu Hafsa. Sannan kuma sai in Hafsa fatan alkhairi. To sai mutum ya zauna lafiya. Mutum ya dinga neman tsarin Allah daga hasada.
Ai wasu ma su ɗabi'a su ce, malam, akwai wanda fa za su ce maka su fa ba ma sa son mu'amala da mata, mata ne fa, amma sai su ce su fa suna da ma matsala da mata.
Abin da yasa suke wannan abubuwan, capacity da suke da shi tana da shi. Ai mata, bara ki je in ga miki sirrin mata na ƙara aure. Galibin yawanci idan namiji ya ƙara aure, ba wai abincin da zaka bata ko gidan da zaka aje ta wannan da mu mace ba. Alaƙa auratayya ce tafi bata musu rai. Abin da ake da ita za a yi da waccan. Da haka ba wani abu da za ta nuna mata. Namiji ne ta san shi a matsayin mijin aure, ita ma wanda ta san shi. Da haka wannan bakin cikin
Ta malam, ba fa bala ya da bakin ciki, ai ba bakin ciki.
A misali, wannan bakin cikin ne yake damun su irin wannan kishin.
Eh, kishi dai malam.
A'a, bakin cikin wannan abin ne yake damun su. Na wata kinga yanzu umma in ke kadai ce, da abin da zan so ke zan kawo. To yanzu aka abu sai dai a raba. Tsiran nan na 1000 ne ya tsaga shi biyu.
Dan kallon nan za soyayya ka ce ina son ki, haka zaka kalli wacce ita ma a gaban ta kace.
Wata ɗaliban mu a Dara Arkam, ba zan faɗi sunanta ba saboda za ta iya kallon program, ta ce malam sai kisha akwai damuwa a ciki ba, ta ce sai da ranar da aka kawo yarinyar da aka shigo da ita cikin gidan nan. Ta ce tun da aka kawo ta, mijin ya yi mana nasiha a falo, suka tashi suka shiga ɓangaren su. Ta ce tun da za a gina kujera na hiji ne ana salatu. Ko rintsa ba abin da zuciya ta bata saka mun ba.
Kaza
Cewa ta wallahi tallahi ji kawai ta ana salatu. Ta ce tana zaune a gurin nan.
To malam, dai a ɗan yi wa mata nasiha akan wannan ɗabi'a mummuna.
Abin da ya kamata mata su gane, hikimar Allah ya san zukatan maza. Shi yasa ya ba namiji dama ya auri mace ko biyu ko uku ko huɗu. Sannan hikimar Allah ya san yadda mutane suke, shi yasa yake sawa ne. Wacce duk zaki iya wulaƙanta ki wai ba ma kyautar ta miki rana. Na ga yarinyar da suna sakandare sun wulaƙanta ta, sun mata irin wannan abun. Wani daga baya ta koma gidan kanin babanta ya sa ta a School of Nursing, ta zama medical doctor. Daga baya mata je ta yi medicine, ta zama medical doctor. Wacce take mata wulakanci ita ta karɓi haihuwar ta tsirana, ta sa hannunta a al'aurata ta ciro mata ɗa.
Hasbunallahu wa Gaskiya ne.
Ta kin ƙarshen wani takama ya ƙare. Mutumin da ya ganka tumbar ya yi ma wannan abun, to me wani ai ita kanta mace da namiji yake wannan abun, mace irin wannan, ai duk wani gwalli da take kamar ta zama mata sani. In kika zama mata sani, wani gwalli zaki masa, wani kwalliya zaki An zama ɗaya.
Duk an zama ɗaya.
Ita ma wani kwalliya zai burge ta. To wannan abun idan mace ta sa a ranta sai ta zauna lafiya. Mu daina bakin ciki, mu daina hasada, mu yadda da abin da Allah ya hukunta.
Kuma duk lokacin ma da ka tallafa wani ko ka taimaki wani ko ka tallafa ko na abu wani ya samu fi auni Akhi.
Allah ya taimake ka. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi.
To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa ƴan uwan mu mata ku gane, ku daina yin irin waɗannan munanan ɗabi'u, dan gaskiya ɗabi'u ne da ba su da kyau.
Allahumma amin. Allahumma
Har ka ji mace tana fargaba in aka ce mata ai gurin mace ƴar uwarta zata, instead of ke ki zama mai rufa mata asiri, in ta zo gurin ki ki karɓe ta, ki mata duk abin da ya kamata, kuma sai ya zama na ke ce wadda za ta ringa wulaƙanta ta. Wannan ba hali ne mai kyau ba, kuma ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Allah Ubangiji ya sa mu gane mu gyara. Malam, lokaci yana ta hararan mu, amma kafin mu sallama dole za mu ba da maudu'an mu da za mu tashi a wani makon idan Allah ya kai mu.
Insha Allah.
Malam, wannan take cewa dan Allah hajiya a gaya ma maza to su daina ɓoyewa matansu na gida za su ƙara aure. Mata tana da hakkin wani ko da ba za a yi mata komai ba. Yanzu mijina yau za a ɗaura auren shi, amma wallahi ban sani ba sai yau.
To.
Turƙa shi. Masu kallon mu, haɗu da ku da a wani makon domin tattaunawa akan wannan batu da wannan baiwar Allah ta aiko, domin gaskiya abin yana yawan faruwa, kuma na tabbata abin yana sosawa mutane rai, duk da cewa wasu dalilai maybe ba za a rasa dalilan da suka sa haka ɗin ba.
A to in kina so a fasa shi, sai a fasa shi.
A'a, ba yanzu a fasa ba malam, amma dai to dai Allah dai ya kai, a'a, Allah dai ya kai mu wani makon, malam.
To, ki rufe kawai. To, a fasa mana.
Idan Allah ya kai mu wani makon, insha Allahu za a ji mu da wannan batu a taƙaice.
Insha Insha Allah.
Insha Allah. Kusan malam zan iya cewa duka duka a nan za mu iya naɗe tabarmar shirin saboda yanayi na lokaci.
Insha Allah, insha Insha Allah.
Malam, ko za a yi sallama da masu kallon mu?
Masu kallon mu da sauraron mu, insha Allah za ku ji abin da shari'a musulunci ta tanadar na dole ne miji zai gaya mata sa ƙara aure ko ba zai gaya mata.
Gaya mata mana malam, insha Allah.
To a fasa ne?
Kada dai ku manta, za ku iya kasancewa da wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu na wannan tasha tamu mai albarka a tashar mu ta YouTube mai suna Ɗan Uwa Rano TV, ko kuma a shafukanmu na sada zumunta kama daga Facebook, Instagram, X da ma TikTok. Ko kuma ku turo mana da saƙonni a lambar waya kamar haka: 08085199917. A madadin shugaban gidan Alhaji Ibrahim Isaac Ɗan Uwa Rano da dukkanin 'yan uwa da suka yi tiritiri wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku, da ma malam da ko da yaushe yake kasancewa da mu tare da a ƙoƙarin bamu mafita, Allah ya saka musu da alkhairi. Ni Hafsat Sani Muhammad nake cewa ma'assalam, mu haɗu da ku a wani makon idan Allah ya kai mu.